الحمد لله ذي الفضل والنعم، الحمد لله ذي الجود والكرم، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه ربي وأشكره، هدى ويسر ووفق وألهم. وأطلع على الأسرار والحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأعظم والهادي الأكرم المبعوث للعرب والعجم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم منا بدين الله أعلم وبمنهاج الله تعالى وعلى السير عليه أسلم وأحكم، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعث الله النسم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, idan shaiɗan bai mantar da ni ba, 16 ga watan Jimada al'akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 7 ga watan Disamba shekara 2025 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr al-Ghifari, da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Domin ci gaba da karatu a cikin littafin mu mai albarka, Hadal Habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya muhibbu, wallafar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ta'ala ya masa rahama. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 426 a littafin da ke hannuna, a paragraph na ƙarshe. Idan za a tuna, satin da ya gabata karatun da muka yi yana bayani ne akan haƙuri da juriya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau kuma za mu tashi al'afuwul Muhammadi, afuwa da yafiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malin ya ce, innal afwa huwa tarkul mu'akhadhati inda al-qudrati ala al-akhdh min al-musii al-mubtil. Abinda ake ce ma afuwa ko yafiya shine ƙin kama mutumin da ya munana maka ko ya cutar da kai a lokacin da kake da ikon kama shi ko yi masa hukunci. Wa huwa min khilalil kamal. Wannan ɗabi'a ta ka ƙyale mutum tare da cewa kana da ikon hukunta shi yayin da ya yi maka laifi ko ya cutar da kai na daga cikin halaye da ɗabi'u na kamala. Wa sifati aljamali alkhuluqi, da kuma sifa ko sifofi na kyawun halaye da ɗabi'u. Amara Allah Tabaraka wa ta'ala bihi rasulahu fi qawlihi fi suratul A'raf. Allah mai girma da ɗaukaka ya umarci manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawan afuwa da yafiya a cikin suratul A'raf, inda ya ce khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Kai riƙo da afuwa da yafiya, wa'mur bil urfi, kai umarni da halaye na ƙwarai, ka siffantu da halaye na ƙwarai, da magana mai kyau, da kuma ɗabi'u na musamman masu kyau na ban girma. Wa a'rid anil jahilin, sannan ka kawar da kanka ga jahilai masu wauta. Suratul Araf.
وسأل صلى الله عليه وسلم جبريل عن معنى هذه الآية فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ya tambayi mala'ika Jibril dangane da ma'anar wannan aya, sai mala'ika Jibril ya ce da shi, hatta as'ala al'alim al-hakim, har sai na tambayi mai cikakken ilimi, shine Allah, al-hakim, wanda yake mai hikima a cikin dukkanin ayyukansa, a cikin dukkanin abin da ya zartar ko ya shar'anta. Thumma atahu Jibril faqala, daga nan sai mala'ika Jibril ya zo daga baya ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ya'muruka an tasila man qata'ak wa tu'tiya man harramak wa ta'fu amman zalamak. Allah ya umarce ka ka sadar da wanda ya yanke alaka da kai, ka bayar ga wanda ya hana maka, wanda ya hana maka, ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka. Wamtathala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amra rabbi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da umarnin ubangijinsa. Fakana madrab al-mathali fil khisal thalathati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine misali mafi kyau abin bugawa a cikin wa'innan halaye da ɗabi'u guda uku. Fi silati man qata'ahu, a cikin sadar da wanda ya yanke alaka da shi, wa ita'i man harrama, da bayar da wani abu ga wanda ya haramta masa. Mana shi ya ƙi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi. Wala afwi amman zalama, da kuma afuwa ga wanda ya zalunce shi. Wa fil amthilati al-atiyati shahidun, wa fil amthilati al-atiyati shahidu dhalika wa dalilu. Mala ya ce misalai masu zuwa da za mu bayar suna ba da shaida akan haka, kuma suna nuni akan haka, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da wa'innan halaye na sadar da wanda ya yanke alaƙa da shi, bayar da alkhairi ga wanda ya hana masa, yin afuwa ga wanda ya zalunce shi. Qalat Aishatu radiyallahu anha, misali na farko, ummuna Aisha Allah ya kare yarda da ita ta ce, ma khuyyira an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam baina amma ma lam yakun ithma, ba taba bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zaɓi ba a cikin wani, ya kasance shine mafi nisantar mutane ga wannan abin. Wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li nafsihi illa an tuntahaka hurmatullahi ta'ala fayantaqimu lillahi biha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa wato yin intiƙami, uquba ba, da ƙyace mutum domin kansa, sai dai idan an keta alfarmar Allah. Idan ya zamanto alfarma ce ta shari'a ko ta addini aka keta, to a nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yakan yi uquba dangane da wannan al'amarin, ya kuma yi ramuwa ta ɗaukar fansa, ma'ana ta hanyar yin hukunci ga wanda ya laifin. المثال الثاني تصدى له غورث ابن الحارث ليفتك به صلى الله عليه وسلم. Wani mutum da ake cewa Gaurith ɗan Harith ya afka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da nufin wato ya cutar da shi ko ma ya kashe shi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutrahun tahta shajaratin wahadahu qa'ila, alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a ƙarƙashin wata bishiya shi kaɗai, yana ƙailula, yana barcin rana. Wa ashabuhu qa'iluna kadhalik, sahabbansa su ma kowa ya kwanta, duk an kwanta ana hutawa. Wa dhalika fi gazwa ko fi gazatin, wa dhalika fi ghazatin Wancananka ya faru a wani yaƙi da aka tafi. Falam yantabih Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa wa Gaurith qa'imun ala ra'si. Manzo Allah bai faɗaka ba, kwatsam sai ya ga wannan mutum Gaurith ya tsaya a saman kansa. Wasaifu musallatun fi yadihi, ga zararren takobi a hannunsa. Wa qala, wannan mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, man yamna'uka minni, yawa zai kare ka daga gare ni? Ba kana da awar annabta ba? To yau mu ga wanda zai kare ka. Faqala sallallahu alaihi wasallama, Allahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah ne zai kare ni. Fasaqata as-sayfu min yadi Ghawrith, sai takobin ta faɗi daga hannun wannan mutumin. Fa akhadahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya doki takobin, sannan ya ce, man yamna'uka, to kai kuma wa zai kare ka? Duniya duyi duyi, ya menene? Duniya juyi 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 ko? Wai juyin masa. Kaga ɗazu shine riƙe da takobi yayi attacking nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuma takobin da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Gauris, sai Gauris ya ce, kun khaira akibin, ya ce haba, ka zama mafi alkhairin mai kama mutane da laifi mana, kai afuwa, kai yafiya a gare ni mana. Ai khairu akibin shine wanda ya kama ka da laifi kuma ya sake ka. Fatarakahu, sai manzo Allah ya ce to na ƙyale ka, tafi. Wa afa anhu, ya masa afuwa. Fa'ada ila qaumihi faqala, sai wannan mutum ya koma zuwa ga mutanensa ya ce, ji'tukum min indi khairin nas, na zo maku daga mafi alkhairin mutane, na haɗu da mutum mafi alkhairi kaf a duniya. Fa hakaza kana al'afu al-muhammadi, to haka afuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Kaga yanzu ya samu iko a kansa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi. Wanda da a ce lokacin zai ɗau fansa ko zai fille masa kai, bai yi laifi ba. Domin mutum ne ya zo da makami, madadin ya zo da nufin kashe ka, sai Allah bai bashi nasara ba, ka kuma sai ka samu sa'a. Idan ka yi mishi wani abu, ka yi laifi? Ai ba kai laifi ba ko? Misali na gaba, saharahu Labid ibn al-A'sam al-Yahudi. Wani mutum da ake cewa Labid al-A'sam, ba Yahude ne, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sihiri. Wa qad nazala al-wahyu bidhalika, wahayi ya sauka, an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayani cewa ga fa wanda ya masa sihiri. Fa'afa anhu, amma duk da haka ya masa afuwa. Walam yu'akhidhu, bai kama shi da laifi ba, bai sa an masa hukunci ba. Walam yathbut annahu lamahu aw atabahu mujarrada lawmin aw atab, bai tabbata ba a tarihi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zarge shi ko kuma ya aibata shi. Fadlan anil mu'aqadati wal iqab, ballantana kuma ya kama sa da uquba ko a masa hukunci. Fakana mawqifuhu hadha madharan min madahir al-afwi al-muhammadi fi ajla suwari. Da haka wannan abu da ya faru sai ya kasance mawqifi ne da ke bayyanar da afuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafi girman, mafi bayyana sura. Wa abaha madahiri, mafi kyawun bayyana ko wurin bayyana. Wa sallallahu alaihi, Allah ya salati a gare shi, wa sallama, da sallama ko da aminci, ma afa afin, ma damar mai afuwa yayi afuwa, wa akhadha mu'akhidun ila yawmiddin, ma damar ma wanda ya kasa yin afuwa din ya ce shi kan sai ya ɗau hukunci a hannunsa har zuwa ranar sakamako. Wannan wata sifa ce da Larabawa suke amfani da ita don yi wa mutum addu'a.
Sai su ce Allah, suna iya cewa Allah ya maka kaza ma damar rana da wata suna fitowa. Kenan dai har zuwa me? Har zuwa ƙarshen duniya ko? Domin da zarar rana ta daina fitowa ko ta fito daga yamma, duniya din ta zo ƙarshe. Mun san yadda abin ya kasance, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta kai ga sai ya yi abu sai ya ga kamar bai yi ba, ko kuma bai yi abu ba sai ya ce ya yi, saboda tasirin wannan sihiri. Malamai suka ce abin da kawai wannan sihiri da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Labid ibn al-Asam ya yi masa, kamar yadda hadisi ya zo cikin Bukhari da waninsa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu lokuta sai a riƙa kayyala masa cewa kamar ya yi wani abu alhalin bai yi abu, sai ya riƙa ganin kamar ya yi wani abu amma bai yi ba, sai ya riƙa ganin kamar bai yi wani abu kuma ya yi. Malamai suka ce a wahayi ne kawai wannan sihiri bai yi tasiri ba. Ana nan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dage da addu'a, ya yi ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Yana kwance sai ya mafarki, irin mafarki amma sama-sama haka, kaman kana farke kaman kana barci, cewa ga wasu mutane guda biyu sun zo wajensa, ɗaya ya tsaya a saitin ƙafafuwansa, ɗaya kuma yana saitin kansa. Sai ɗayan ya ce, me ke damuwar wannan mutumin? Sai shi wancan ya ce, fa innahu maqbub, an masa sihiri ne. Ya ce, wa man tabba, wa ya masa sihirin? Ya ce, Labid ibn al-Asam al-Yahudi, wani mutum da ake cewa Labid ibn al-Asam ba Yahudi. Da me da me aka yi masa sihirin? Ya ce an haɗa daga kum, gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin gashi da ke makalewa ga kum haka, da kuma wani sashi na suturarsa aka kira, aka harhaɗa, aka yi wani surkulle. A ina aka binne? A Bi'ru Marwan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana farkawa, dama an saukan masa da almu'awwidhatayn, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, yana ta maimaita su. Da ya farka sai ya ce da sahabbai, ya yake ta da ummuna Aisha, ya ce ya ke Aisha, Allah ya bani fatawa na abin da ke damuna, kin ji kin ji kin ji kin ji abin da ya faru. Da haka sai ya ce da sahabbai, ku tashi mu tafi. Sahabbai suka tashi suka raka Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka je har wannan rijiya, aka samu bishiyoyin da ke zagaye da rijiyar masu kansu sun canja. ‘Ya'yan bishiyoyin sun yi wani kutum-kutum haka, da wani irin yanayi, wani kala, kai ka ce wani kan shedan shedan haka, saboda tasirin wannan sihirin. Manzo Allah ya sa aka kwashe ruwan rijiyar, sai aka ga wani katon dutse a cikin rijiyar, sai aka ɗaga, sai aka ga wannan abubuwan da aka faɗa masa a cikin barci, aka fiddo su, aka ƙona. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cike rijiyar, sai aka cike ta, aka daina amfani da ita. To almahalli shahid, kaga ai yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wanda ya masa sihiri. Misali na gaba, lamma dakhala al-masjid al-harama sabihata al-fath, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallacin harami, al-haramul makki, safiyar yinin da aka yi fatahu Makka, wa wajada rijalati Quraishin jalisina mutati'ina الرؤوس ينتظرون حكم رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتح فيهم. Ya samu mazajen Qurayshawa ga su an kakkamo su, an tattara su waje ɗaya, sun saukar da kansu a ƙasa, sun haka kowa a kunyace, suna jiran wani hukunci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu nasara aka yi masa buɗi a wannan rana zai yanke a kansu. Faqal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashar Quraish, ya ku taron Qurayshawa, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi maku? Qalu, budar bakin su ke da wuya, sai suka ce, akhun karim wa Ibnu akhin karim, ai kai dan uwa ne mai karamci, kai mutum ne mai afuwa mai yafiya.
Kuma kai ɗan mai karamci ne, ɗan ɗan uwa mai karamci. Naka mun san cewa ba za ka ɗau fansan abin da muka yi maka ba, mun san mun cutar da kai, mun san mun zalunce ka, amma wannan karamci da ka gada ba zai barka ka ɗau fansa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhabu, to ku tafi, fa antum tulaqa, gaba ɗaya na sake ku, a saki kowa daga cikin ku, a ba kowa freedom, a ba shi yanci. Fa'afa anhum ba'da martakabu min al-jara'imi ضده وضد أصحابه ما لا يقادر، ما لا يقادر قدره، ما لا يقادر قدره. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masu afuwa gaba ɗayansu bayan abin da suka aikata na laifuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, irin abin da baya misaltuwa. Wala yuhsa adada, ba a iya, ko wala yuhsa wato adda, ba za a iya ƙididdige shi ba. Wa ma hadha, tare da haka faqad afa anhum walam ya'ni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe masu, bai ɗau fansa ba. Walam yadrib walam yaqtul, bai sa an sari kowa a ciki ba, bai sa an kashe kowa a ciki ba. Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Salati da sallama su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa. Misali na biyun ƙarshe, ta'amara alaihi almunafiquna wa huwa fi tariqi audatihi min Tabuka ila almadina. Munafikai, Allah ka raba mu da munafikai malam. Munafiki bala'i ba wa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala su kamar munafikai. Yukhufuna fi anfusihim ma la yubduna lak. To a nan ma abin da ya faru kenan, ta'ammara alaihi almunafiquna, munafikai sun yi shawara a tsakaninsu. Wa huwa fi tariqi audatihi min Tabuka, yana kan hanyar dawowarsa daga yaƙin Tabuka, ila almadina, zuwa garin Madina. Ta'amaru alaihi liyaqtuluhu, sai suka yi shawara akan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suna so su kashe shi. Wa alima bihim, sai Allah ya sanar da shi. Wa qila lahu fihim, aka bashi labari duk abin da suke shiryawa. Fa afa anhum, duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya musu afuwa. Wa qala, har ya ce, la yutahaddath anna Muhammadan yaqtulu ashaba, ba na so ne a riƙa ba da labarin cewa Muhammad yana kashe sahabbansa, domin baka san cewa ai ba kowa ya san cewa munafukai ba ne, ko ba. Wa mithalun akhar, wani misalin daga cikin misalai da ke nuna haƙuri da afuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ja'ahu rajulun yuridu qatla, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faktashafa amru, sai asirinsa ya tono. Wa zaharat halu, halinsa ya bayyana. Faqala lahu ashabu, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce da shi, inna hadha jaa yuridu qatlak, ya Rasulullah, wannan mutumin fa ya zo ne yana son kashe ka. Fadribir rajula min shiddatil fataraba ar-rajulu min shiddatil faz'i wal khawf, sai mutumin nan ya rikice saboda tsananin tsoro da firgici. Ka san an ce mara gaskiya ko a cikin ruwa mai wai zufa yake. Faƙala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, lan tura, lan tura, kar ka razana, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro, kwantar da hankalinka. Walau aratta zalika ai qatali, ko da a ce din ma kashe nin ka zo domin ka yi, lam tusallata alayya, ba za a taba baka nasara a kaina ba, ba za ka iya kashe ni ba, na ka kwantar da hankalinka. Li'anna Allah a'lamahu bi ismatihi lahu minan nas, domin Allah ya riga ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai ba shi kariya daga cutarwar mutane.
Wallahu ya'simuka minan nas. Naka ba wanda zai iya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya zo a ɓoye ko ya shirya wani kaidi da nufin ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai iya ba. Wannan yasa ai an je wani yaƙi, wata mata ta yi makirci, ta samu nama a guba, aka gasa naman aka kawo. Ana kawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana, ya ce, "Ya Rasulullah, akwai dafi a cikina." Ta ba gaba ɗaya aka kashe tasirinta sai ƙarshen rayuwarsa don ya rabauta da shahada, sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kamar yadda shi ma kaga Abubakar Siddiq haka ta faru. Abubakar Siddiq lokacin da suke kan hanya da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin hijira daga garin Makka zuwa Madina, suna cikin wani kogo. Sai Abubakar ya riƙa yaga suturarsa yana tattoshe duk wata ƙofa da ya gani, tsoron kar ya zamto akwai wani ƙwaro ko wata halitta mai iya cutarwa ta fito ta cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kasance sora rami ɗaya, sai ya ga to ya zai yi, kawai sai ya sa bayansa saboda ƙaunarsa ga manzon Allah. Manufarsa shine ko da wani abu zai fito ta wurin ya fara me, ya fara taɓa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda gajiya ya ɗan ɗora kansa akan cinyar Abubakar Siddiq, sai barci ya ɗan ɗauke shi. Can bayan wani lokaci sai ya riƙa jin sanyi a fuskarsa. Yana farkawa sai ya ga hawaye ne suke zuba daga idanun Abubakar Siddiq. Ce, "Me ke faruwa?" Ya ce, "Ya Rasulallah, maciji ne ya sare ni." "Ta ina?" Ya ce, "Ta nan bayana, inda bayana yake." Ya ce, "Ko baka tayar da ni ba?" Ya ce, "Ai ya Rasulallah, ba zan iya ko motsi ba dan kar ka tashi daga bacci." Haka fa ya bar bayan nashi, macijin ya ta saran shi. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, bai ƙara jin wannan ciwon ba. Amma sai da ya zo mutuwa, sai wannan dafin ya sake taso masa. Don me? Don ya samu shahada. Shi ne kawai manufar. Abin da ya faru kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu ala rasulihi. A'a, ala rasulihi ne, yawwa, ala rasulihi tana can baya a yaƙin Hunaini. Fa anzala Allah sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi ruhin min ko wa ayyadahu bi junudin, afwan. Fa anzala Allah sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allah hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Aya ta ƙarshen shafi ko. To abin da ya faru kenan dai, sallallahu alaihi wasallam. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Lan tura, lan tura, lan tura, walau aradta dhalika ay qatali falam lam tusallat alayya." Ba za ka iya ba, domin ba za a baka nasara a kaina ba. Li'anna Allah ta'ala a'lamahu bi ismatihi lahu minan nas, domin Allah ya riga ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai tsare shi daga mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wannan domin ya nuna masa halaye da ɗabi'u na ƙwarai da afuwa da yafiya, tunda ya tabbatar cewa manufarsa shine ya kashe shi. Sannan ya ce da shi, ko da a ce kana nufin ka kashe ni, ba za ka samu nasara a kaina ba. Malam ya ce, me yasa? Li'anna Allah a'lamahu, Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi ismatihi lahu minan nas, Allah ya sanar da shi kariyar da ya bashi daga mutane. Mutane ba za su iya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, an kashe annabawa da manzanni da yawa, to amma dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai kaddara hakan ba.
Dan haka wallahu ya'simuka minan nas tana nan. Allah yana kare ka, yana tsare ka daga mutane da kuma me, da kuma cutar wasu. Ina fatar an fahimta. Fa'afa anhu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa afuwa. Wa qad arada qatla, tare da cewa hakika wannan mutum yayi nufin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'akhidhu, bai kama shi da laifi ba sallallahu alaihi wasallam, bal lam yu'aqibhu, falam yu'akhidhu, bai kama shi ba, bal lam yu'aqibhu, ba ma wai kamawa ba, bai yi masa hukuba ba. Wa sallallahu alaihi, salatin Allah ya tabbata a gare shi, wa alihi da alayensa, wa sahabihi da sahabbansa, wa sallama tasliman kathira, da salati da sallama su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga a nan duka abin da za mu koya shine afwa da yafiya. Kamar yadda muka sha faɗa, ba za ka iya afuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, domin shi an riga an cire masa haddu shaitan, an yi masa operation, an cire wannan jini da yake cikin zuciya ko yake cikin ƙirjin mutum wanda ke fusata mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam an cire wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙaramin yaro yana wasa da shi da yara ƙanana irin a bayan gari, sai ga waɗansu mutane guda biyu. A wasu riwayoyi kuma aka nuna tsuntsaye ne guda biyu, aka kawai sun sauka sai suka koma siffar mutane. Sai ɗaya ya ce da ɗaya shi ne, ɗayan ya ce eh shi ne. Sai kawai suka kwantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fasa ƙirjinsa, suka fitar da wani jini daga cikin ƙirjin, suka ce hada hazzu shaitan, wannan ne rabon shaitan, kuma an fitar. Aka kawo ruwa a cikin wata ƙwarya ta zinare, ruwan Zamzam, aka wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka wanke inda aka yi operation din, nan take aka maida ƙirjinsa wurin ya koma, nan take ya warke. Har yaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da su suka ruga gida suna faɗawa Halimatu Sa'diyya, a lokacin ita ke riƙonsa, cewa an kashe shi. Don haka nan take hankali ya tashi, mutanen gari suka yo ca a zo a ga me ke faruwa. Suna tahowa sai suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana komawa cikin gari. Dama irin kamar gefe ne haka, irin ɗan gefen gari, ko yanzu in ka je kawai za ka ga gefen gari yara suna ɗan yin wasa. Me ya faru? An ce mana kaza kaza. Suka duba sai dai alamu kawai. To ƙarshe da ta koma gida sai mijinta ya bata shawara ya ce to wannan yaron ki maida shi wajen mahaifiyarsa, kar wani abu ya same shi. Haka kuma ta zo ta maido shi wajen mahaifiyarsa a Aminatu, Allah ta'ala ya ƙara haskaka kabarinta. Ƙarshe ta ce da Halimatu Sadiya, ta ce yahmihi ilahi bid'a, ta ce kar ki samu damuwa, Allah zai tsare shi da addu'a ta, ba abin da zai same shi. Domin ita tun a lokacin ta fahimci cewa ba wai normal a yaro ba ne, an gane ko? Ta ce sayablugu kullal anha, labarinsa sai ya kai kowane sashe na duniya. To shine Allah ta'ala ya saukar da alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu faɗaɗa maka kirjinka ba, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. To wannan duka yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam afuwarsa da yafiyarsa ba abin da wani mutum zai iya yi ba ne 100%, amma kuma za ka iya koya.
Don haka mu saba ma kanmu da koyan afuwa da yafiya. Ko da ya zamanto za ka iya yin afuwar gaba ɗaya, in ma ka gagara, in ka yi niyyar hukunci wanda ya kai matakin 100%, to ka dawo da shi 50% ko? To a hankali a hankali sai ka saba. To haka ake buƙata mu zamanto masu afuwa da yafiya. An gane ko? Allah ta'ala ka yafe mana, kai mana afuwa. Insha Allah ta'ala sai mu tsaya a nan. Wallahu ta'ala alam.